Kwamitin kasafi na Majalisar Dokokin Jihar Kaduna sun fara zaman sauraron kare kasafi daga ma'aikatu da hukumomin gwamnatin jihar Kaduna. Wannan ya biyo bayan karɓar daftarin kasafin shekarar 2025 da gwamnan jihar Sanata Uba Sani gabata a zauren a farkon wannan makon, da yawansu ya kai naira biliyan 790. Majalisar ta fara da ma'aikatar ilimi, daga bisani ta tsallaka zuwa ga muhalli da albarkatun ƙasa, sa'annan kuma ta tsallaka zuwa ga hukumar ci gaban kasuwanni, wato Kaduna Market Development a turance. Honorable Mahmud Lawal Ismail Bola Ige shine shugaban kwamitin ilimi na majalisar kuma ɗan majalisa mai wakiltar birnin Zaria.
Abin da muka tambaye su shine mun tambaye su performance ɗinsu na wannan shekarar don mu ga za mu yi mu kwatanta a yadda za mu samu su a cikin budget ɗin. So sai ga ƙoƙarin mutum na wannan shekarar kamar ga mai saka masa a gaba. To ƙoƙarin su ba laifi, alhamdulillah, shi ƙoƙari. Kuma idan ka lura da budget ɗin, ya taɓa ɓangarori daban-daban. Ya taɓa ɓangaren gyare-gyaren makarantu, renovation, ya taɓa ɓangaren jin daɗin malamai, promotion, sauransu.
Sun gayyace mu mu zo tare da ma'aikatan ilimi da dukkan sauran cibiyoyi da suke aiki da ma'aikatan ilimi domin mu kare abubuwan da aka zayyana a cikin kundin, wato wannan kasafin kuɗi. To mun zo kuma mun yi bayani, kuma majalisa ta gamsu da bayananmu. Mun ɗauki shawarwari da suka ba da domin tabbatar da cewa mun ƙara inganta harkar ilimi a jihar Kaduna.
Ina kira ga shi kwamishina da abokan aikinsa, manyan ma'aikata da ƙanana, da a hada hannu a yi aikin nan domin shi aka ɗauke su domin su yi. Kuma jihar Kaduna jihar mu ne tare. Duk abin da muka yi domin ci gaban al'umma ne da jihar Kaduna baki ɗayanta. So muna kira gare su su haɗa hannu domin su yi abin da shi ne ya kamata a yi domin a samu ci gaba. Muna da sashin tsabtace muhalli, wato KEPA. Muna kira a gare su da tashi su yi abin da shi ne ya kamata su yi domin su gan cewar an tsabtace garin Kaduna da sauran garuruwa a jihar nan.
Muna sa ran su amince da biliyan 6.2, wanda a ciki biliyan 5.8 na manyan ayyuka ne, sauran kuma na ƙananan ayyuka.
Sun yi ƙoƙari abin da suka yi in 2024. Kuma dalilin da ya sa na faɗa haka, saboda mun san damuwan da aka samu na rashin tsaro, kuma banda haka tattalin arziki generally ya an samu matsaloli. Ba duk da haka sun yi ƙoƙari, tunda sun iya sun gabatar mana kusan rabin abin da suka so su samu sun samu.
Saboda yanayin ƙasan, kowa ya san yadda kasuwanci ya kasance, amma dai muna fata da yadda zaman lafiya ya dawo ga wannan jihan, ƙoƙarin mai girma gwamnan jihar Kaduna, abubuwa za su canza kuma kasuwanci zai bunƙasa. Insha Allahu muna ganin za mu kai ga dukkan abin da muke buƙata a cikin wannan shekara ta 2025.
Idan ba ku manta ba, a lokacin da yake gabatar da kasafin, gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya ce fannin ilimi ya samu naira biliyan 206, wanda yake a matsayin kashi 26.14 na kasafin, yayin da manyan ayyukan ci gaba suka sami naira biliyan 106, wanda suke a matsayin kashi 13.14 na kasafin shekarar 2025 da ke tafe. Majalisar za ta ci gaba da gayyato hukumomi daban-daban don gudanar da tuntuɓa da baje komi a faifai game da yadda za su kasafta kuɗaɗen da kasafin ya ware musu na shekarar 2025 da manufar cikar manufofin kasafin. Daga Majalisar Dokokin Jihar Kaduna, Shaba Abdullahi, Demokuraɗiyya TV.